Rashin buɗe iyakokin Najeriya dai yana daga cikin manyan matsalolin da suka fi zama wa 'yan Najeriya ƙarfen kafa. A fili yake cewa sama da kashi 90 cikin 100 na al'ummar Najeriya suna da ra'ayin lalle ne a gaggauta buɗe iyakokin Najeriya na tudu, sabanin iyakokin ruwa da ke kudancin Najeriya. Goyon bayan da aka samu daga ra'ayoyin akasarin jama'a dai ya samu ne duba da irin mugun tashin goron zabin da farashin ɗaukacin kayayyaki, musamman na abinci, yayi a ƙasar nan. Tun daga shekara ta 2018 dai gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da umarnin rufe iyakokin tudu tare da gabatar da hujjar cewa ta hakan ne kawai za a iya kaucewa duk wani yunkuri na shigo da miyagun kayayyakin da suka saba wa doka. Irin waɗancan kayayyakin kuwa sun haɗa da muggan makamai da wasu ɗaiɗaiku ko kuma gungun mutane za su yi yunkurin shigo da su, da kuma hodar Iblis da sauran miyagun ƙwayoyi. A cikin shekara ta 2021 ne gwamnatin Buhari ta fara yin fifa iya koma baya tare da buɗe wasu daga cikin waɗancan iyakokin da aka rufe tsawon shekaru 3, inda ta yi ƙoƙarin buɗe wasu daga cikinsu. A shekarar ne aka buɗe iyakar Seme da ke yankin kudu maso yammacin Najeriya, da kuma iyakar Illela da ke yankin arewa maso yamma, sai kuma iyakar da ke ɓangaren kudu maso kudu. Bayan buɗe waɗancan iyakokin, gwamnatin Buhari ta ci gaba da jaddada cewa har yanzu akwai haramcin shigo da shinkafa da kaji da agwagin gis da wasu kayayyaki. Kenan an fayyace wa 'yan ƙasa fa'idar ci gaba da noma shinkafa da kiwon kaji da sauransu domin samun wadatar su a cikin gida Najeriya, har ma da tunanin fara fitar da su zuwa ƙasashen waje bayan sun wadace mu. Wani abin takaicin shine duk da waccan manufa da gwamnatin Buhari ta zo da ita na garkaɓe iyakokin ƙasa, hakan bai hana samun ci gaba da fasakorin albarkatun man fetur ba. A ɗaya hannun kuma, maimakon kayan da ake samarwa a cikin gida su wadata, farashin kaya ya ƙasa gwargwadon samun talaka, a hab sai ma akasarin hakan ne ke faruwa. Lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari dai farashin kayayyaki ya yi mummunan tashi maimakon sauka, irin tashin da ba taɓa gani ba sama da shekaru 30 da suka gabata a Najeriya. Kuma sakamakon hakan sai aka wayi gari tattalin arzikin Najeriya a kullum ƙara taɓarɓarewa yake yi maimakon haɓaka. A shekara ta 2022 tawagar ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, ciki ko har da Najeriya, sun yarda da buɗe ɗaukacin iyakokinsu ga juna, ta yadda kai tsaye ɗan wannan ƙasa zai shiga cikin waccan ƙasa ba tare da samun wani shinge ko wata ƙuntatawa ba. Duk da irin waccan matsaya ta ƙungiyar ECOWAS, amma jagororin yaƙin neman zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu a duk lokacin da suka je ganawa da ƙungiyar manoma musamman na shinkafa, sai suka riƙa tabbatar musu da cewa su fa ba za su buɗe iyakokin Najeriya don a shigo da shinkafar waje ba. Kai har ma suka gargaɗe su da cewa kada ku kuskura ku zaɓi duk wani mutumin da idan ya samu nasarar zama shugaban ƙasa zai buɗe boda a shigo da shinkafa. Kuma da irin wannan gangamin na fuska biyu ne tawagar yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu ta samu nasarar kandabo dubban ɗaruruwan ƙuri'un masu noma shinkafa a Najeriya. Har na tuna lokacin da Atiku Abubakar ya je gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Kebbi, inda kai tsaye ya labartawar jama'ar jihar cewa shi fa a shirye yake ya buɗe iyakokin Najeriya muddin ya samu nasarar lashe zaɓen kujerar shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Akasarin al'ummar Najeriya da musamman marasa ƙarfin tattalin arziki suna murna da san barka game da yunkurin buɗe iyakoki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke yi a yau. Masana al'amuran yau da kullum dai suna da ra'ayin cewa rufe iyakokin tudu ya gurgunta tattalin arzikin Najeriya maimakon ya inganta shi. Dalilin rufe iyakokin, da dama 'yan Najeriya sun tsinci kansu cikin mummunan talauci. Rufe iyakokin ya gaza samar da yanayin da abinci zai wadata a ƙasa. Rufe iyakokin ya ba da makauniyar dama ga masu ƙarfin tattalin arziki ta hanyar sahale masu iyakokin bakin ruwa su shigo da kayayyakin dubban miliyoyin kuɗaɗe su ƙara arziki bisa arziki, su kuma talakawa su ƙara talaucewa. Duk mai nazari ko kuma bibiyar lamuran tattalin arzikin Najeriya tun daga shekara ta 2015 zuwa yau, tattalin arzikin ƙasar nan baya kawai yake yi. A kullum ƙididdigar durƙushewar ƙanana da matsakaitan masana'antu ke ta afkuwa, ga rashin wadatacciyar wutar lantarki, ga rashin samun cikakken sa hannun gwamnati a sha'anin tada komadar tattalin arzikin ƙasa ga jama'ar ƙasa, kai hatta harkar gona bata samu cikakken tallafin da ya kamace ta ba. Tallafin gwamnati da yana wuyar kaiwa ga marasa galihu. An waye gari takin zamani ya zama tamkar wani kayan gabas, ga tsada ga rashin samun wadatuwarsa ga manoma. A ƙarshen lamari dai sai rufe iyakokin ya zama tamkar wani abu mai kama da wasan kwaikwayo. Ganin duk wata hujja da tsohuwar gwamnati ta kafa don halasta rufe iyakokin bata haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. A bayyane yake cewa tsirarun masu hannu da shuni sun ƙara kuɗancewa matuƙa a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, yayin da mafi akasarin talakawa sai ƙara ninkaya suke yi a cikin tekun talauci babu dare babu rana. Kuma wannan ne babban dalilin ƙaruwar miyagun ayyukan ta'addanci a ƙasar nan. Bayan rufe iyakokin Najeriya dai, da yawan masu sabgar shinkafa a Najeriya an zarge su da musguna wa jama'a ta hanyar ɗanɗana musu mugun farashin shinkafa. To yanzu dai gashi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta amince a shigo da muhimman kayan abinci waɗanda suka hada da shinkafa da wake da alkama da masara ba tare da biyan kuɗin fito ba, domin a rage tasirin tsadar kayan abinci da 'yan Najeriya ke fama da shi. Masharhanta da wasu 'yan Najeriya sun sha yin kira ga shugaban ƙasa ya bari a shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje domin a daƙile tashin farashin kayayyakin.
Abinci. Amma masu adawa da matakin sai suka ce wai hakan zai shafi manoman cikin gida. Ka ji wata kasassaɓa. To me noman cikin gidan ya tsinana wa talaka? An dai jibga wa manoman maƙudan kuɗaɗe, an kuma hana shigo da shinkafar, amma sun gaza wadatar da ƙasa da ita. Ƙiri-ƙiri shinkafa ta fi ƙarfin ɗan Najeriya, yana ji yana gani. Tuni dai 'yan Najeriya sun cika da murna, domin baya ga janye kuɗin fito ga 'yan kasuwa masu buƙatar shigo da kayan abinci, ita kanta gwamnatin tarayya ta ce za ta shigo da alkama kimanin ton 250,000 da kuma ton 250,000 na masara. Sai dai duk da wannan namijin ƙoƙarin, to ba fa a nan gizo yake sakar ba, domin matuƙar gwamnati bata sa ido akan miyagun 'yan kasuwar da su burin su kawai talaka ya ci gaba da zama cikin kunci, to tabbas ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa gwamnati maƙarƙashiyar ganin haƙarta ba su cimma ruwa ba ta sama wa talaka sauƙin rayuwa. Ya Ubangiji, duk mai tausayawa bayanka, shi ma Allah ka tausaya mashi.